Baya zuwa makaranta.
Sami ne ai, shi yasa kika ga baya zuwa makaranta.
Me ya faru ka shigo min da kuka?
Wayansu mutane ne kuɗin da kika bani suka tare ni suka ƙwace.
Kuɗin da na baka? Ka sake wasu mutane sun tare ka sun ƙwace? Kana hauka ne eh? Ka je ka kashe min kuɗi ka ce mutane sun ƙwace? Mu shiga ciki. Sai fa ka gaya min inda ka kayar min da kuɗi. Ga ɗanka nan, jiya na aike shi ya ce an ƙwace, ya kashe kuɗi ya ce an ƙwace, yau ma still na sake aikan shi ya kashe ya ce an ƙwace. Saboda haka ni ba zan yarda in zauna da ɓarawo a gidan nan ba. Sai fa ka biya ni kuɗi na, bari in gaya maka. Duk da baka da bakin magana, yau sai ka gaya min inda ka kai min kuɗi. Taso. Yi lista a nan gurin. Ina ka kai min kuɗi? Ka gaya min gaskiya, ina ka kai min kuɗi?
Me kuke a nan? Nan ba gurin wasan ku ba ne, me na ga kuke a gurin?
Sultan ne ya ɓoye kuɗi.
Wane?
Sultan.
Je me?
Ya ɓoye kuɗi.
Kuɗin wane ne?
Sultan ne ya ɓoye.
Sultan! Sultan!
Ba za ka gaya min inda ka kai min kuɗi ba? Ba dama a aike ka da kuɗi? Sai ka daka ce min ya ɓata? Ba za ka gaya min inda ka kai min kuɗi ba?
Ni na ɗauka su ne suka ƙwace.
Eh? Babu aika babu kuɗi? Za ka gaya min inda ka kai kuɗi. 1,000 da na sa a nan ma babu ita. Ina 1,000 ta ta cikin jaka? Ka gaya min gaskiya, ina 1,000 ta ta cikin jaka? Kana matsa, ba za ka gaya min ina ka kai min 1,000 ba? Eh? Ka saba halin sata, ba ka jin magana ko? Wa alaikum assalam. Baby.
Wai me yake faruwa?
Yaron nan ɗazu na aike shi da 500 ya dawo an ƙwace, yanzu na duba jaka zan bashi 1,000 ya tafi ya je ya aika, ya sake ɗauke 1,000 Alhaji.
To, ga kuɗi. A ina ka samu wannan kuɗin? To, asirinsa ya tono. Wannan ɗan banzan yaro da ido kamar an sace wa karya ƴaƴa. A ina ka je ka ɓoye wannan kuɗin? Ka je ka ɓoye wannan kuɗin. To, Allah ya tona asirinsa.
Zance gaskiya kenan.
Wannan kuɗi ya je ya binne a cikin fulawa, yaran nan suka gani. Ina shigowa suka ce baba ga can Sultan ya je ya ɓoye a cikin fulawa, shi na je na tono da hannuna. Cikin fulawa ka je ka ɓoye waɗannan kuɗin.
Sai fa ya biya ni sauran kuɗi na.
A ina ka samu? A ina ka samu wannan kuɗin? Ka gaya min ko in tattaka ka, kana yi da ido sai ka ce an sace wa karya 'ya'ya. A ina ka samu kuɗi? Ai ka ga irinta. Na ce ka ga irinta. Ɗan da ka haifa. Da kai nake magana. Kana matsayin ɗan uwana na zo har gidan nan. Ina nuna maka damuwata, ka kore ni ka bani wayansu ƴan tsirarun kuɗi wai in je in riƙe kaina. Yau ka duba yadda Allah ya yi da ni.
Kuma ka duba yadda Allah ya yi da kai. Ba ba mm. Yau na waye gari har mota nake hawa da sharɓeɓiyar waya wadda da ban san yadda ake rayuwa da su ba. Ga ɗan da ka haifa ya zama ɓarawo. Ɓarawo an aje kuɗi ya sace ɓarawo. Wai kai ɗan boko har kana kiran kanka bature, an taɓa yin bature baki? To in haka ne ni ne baturen dan na fi ka haske. Ga ‘ya'yana.
‘Ya'yan albarka.
San kowa kin wanda ya rasa.
Ya sake musu albarka ko?
Ye? Tashi ka fita, tashi ka fita, tashi ka fita.
Ka haɗa min kuɗi. Sai fa ya kawo min kuɗi na. Mai gida, lokaci fa ya fara ƙurewa. Abin nufi a nan shine wannan ɗan uwan naka ya kamata ka san na yi da shi. Kai baka ɗauki wani mataki a kan shi ba, sannan time yana ta ƙurewa, ko in ce lokaci yana ta ƙure mana fa.
Yawwa, to yanzu ni nake so ki magana domin ki fito min a mutum don kin bani shi cikin sarƙaƙiya. Ya kike so a yi? Mecece manufarki?
Ya kamata ka san yadda za ka yi da shi. Lokaci ya yi da za ka san yadda za ka yi da shi, ba don komai ba saboda gaba ɗaya gidan nan ya zama naka. In ba haka ba yana cikin gidan nan, ta ina komai ya zama naka? Ko shekarar mu nawa a cikin gidan nan?
Yaya? Yaya? Ni gani ne kamar bacci yake ne ko likimo?
Eh, a tunani ma na fa ma yana jin komi.
Kana jin mu, ba ka jin mu, kana jin kulle-kullen da muke yi ko ba ka jin mu, menene sirrinka, menene sirrin wannan shiru da kai, mu ba mu sani ba. To yaya, ina son ka sani, matata ta kawo shawara nan ba da daɗewa ba watan tafiyar ka lahira ya kama. Abin da nake so da ke, akwai wasu aminansa da mutanen nan da suke zama a kotu, lauya ko? Akwai kuɗaɗensa da suke jujjuyawa, kuɗi ne masu kauri. To sun yi alkawarin za su dawo da shi, domin na ce su dawo da shi za mu yi jinyan yayana.
Gaskiya ne. Wannan shawara naka yayi.
Idan suka dawo da wannan kuɗi ya shiga hannunmu, sai mu ɗora shi a gangara ya ta tafiya, ko ya koma ƙauye ko ya tafi lahira.
Da ya ba, amma ni dai ganin shi ne ba na so.
Allah. Amma wadan matata na fahimci kin fi da mugunta. Allah.
Ko dai ka fi ni mugunta ne gida.
To ai wacce kashe ɗan uwa.
Sosai?
Ya? Ya?
Na zata bashi za ka yi.
Hauka ce yin bashi? Babban yaya? Idan aka kawo kuɗin da za a kai ka jinya a kai ka Turai, ƙasan fararen fata, wallahi ba zan kai ka ba.
Allah ba zan kai ka ba. Kaji zan ci da kuɗin.
Hauka kake kai shi ƙasar Turai?
Ga wani ruwa mai sanyi.
Ya warke ya kora mu ƙauye?
Kai, wannan kashin da ya rage shi ne rabonku da kai da ubanka. Yanzu zan baka ka ciyar da babanka yayana. Ka ji ko? Idan ba bai koshi ba, Allah ba zai kama wani, kai zai kama, don na baka ka bashi. Ka ji ko? Yawwa.
Ka ba ya ciyar da shi mana, mu ina ruwan. Ka ga dama ka bar shi da yunwa. Mu dai ba mun koshi ba. Ƴaƴan mu sun koshi? Alhamdulillah.
Kina jin daɗin kazan nan ko?
Alhamdulillah. Malam, ba a magana mai gida, ka ci naka fa.
Okay.
Haba.
Kai da kyau. Na. Bishi kaje? Bishi? Hajiya, ban baki labari ba. Kuɗi da muke ta bibiyarsu na wannan bawan Allah sun zo. Ai gaba ɗaya na bi kasuwan nan, na ce duk harkar kasuwancin shi haɗa min kuɗin guri ɗaya, zan kai shi jinya. To kuɗi sun zo, kuɗi kuwa albishirinki, kin san me zai da su? Yaran nan za a tattara gaba ɗaya su je su nemo boko duk inda yake, in dai kuɗi zai nemo boko, to yaran nan za su nemo boko.
Baby, shi kake? Za ki tafi ko?
Ba dai karatun boko ko ake mana takama da shi ba? A gina katoton gida irin wannan, mu a bar mu a bukka. Yanzu gashi an zo, gashi yanzu an zo an makala hannu. To wallahi, wallahi yadda ka gana mun azabar rashin yin boko muna ƙanana, haka zan gana wa ɗan a ɗagar kallon ka ku tafi na. Ina za ku kalli kallon ka? So ya naka. Me haɗin biri da gada?
Ni ma dai haka na gani.
Wancan kallon ka. Za a kai su makaranta kake bakin ciki su kake ci. To ba kallon ka ba ne daga yau. Ko baka ji ba? Ai yadda babanka ya gana mun azaba na kin yin boko, haka zan gana ma azaba na kin yin boko. Kaga wannan tausar da kake yi ita ce duniyarka, ita ce lahirarka. Ita ce duniyarka.
Allah ya muku albarka ko?
Saboda haka na yanke hukunci.
Ka yi daidai.
Yara za su taho, kaga wancan dama kan nan ba komai ciki sai Qur'ani. To za a je a sarka da boko.
Ɗan albarka na.
Mom! Dad! Ah! Mutane na ke sannun ku da zuwa.
Mommy! Dad!
Excuse me.
Will you get out of my sight? Mommy,
A'a, ya zo duk babanka, zauna nan, zauna nan.
Shi zai mai Hausa. Na yi missing ɗinka.
Kai, mutum nan. Wallahi Turai ta karɓe ku.
Allah ko? Mu mu gaida ta zuwa ba?
Daddy kenan. Mom, ya gida ne?
Kai kin ganki kamar wata 'yar kwai.
Kalli 'ya'ya inda suka dawo. Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Abin ya yi kyau. Abin ya yi kyau. Waya. Da kyau, ba mu sha hoto.
Handset ba?
Eh. Yaya to?
Lafiya ƙalau.
Mutum na?
Daddy.
Kaga inda kuka je hankalinku a kwance. Ya ga gashin gemun ka. Gwanin sha'awa alaji. To bari in ba ku shawara. Wallahi ban yadda ku yi zama a ƙasar nan ba. Kun ga muna dab da babbar sallah yanzu. Ana gama hutun babbar sallah, wallahi ku hau jirgi ku koma. Allah!
Na ji daɗin wani labarin Allah ya maka zancen nan. Mu ma da ƙyar muke sha. Ba kai muku zancen nan. Allah!
To amma za mu tafi da momi ai.
A'a, bar zancen momi. Abin da nake so da ku, ku mun alƙawarin za ku koya min boko.
A kar ka damu. Ai dictionary gaba ɗaya za ka haddace.
Kuɗi kuɗi ya yi rana. Kuɗi ya yi rana. Baby, ku je ku zauna ku yi wanka ku huta. A girka muku abin da kuke so ku ci.
Baby. I like that.
Me kika so?
Na ce to daddy.
A wancan yara.
Ba da hanya.
Eh.
Na ga gidan duk gaba ɗaya yayi ƙura ne.
Wallahi.
Ai ba laifi na ba ne, laifin wannan ƙazamin ɗan aikin ne. Ni shi ya bar gidan ya zama haka. Shi sai aiki da kaina ne? Ai ba zai yiwu ba. Sannan ga wannan yanayi da muke ciki. Na wannan.
Mu mun saba da turan nan. Babu.
A
Yawa, bai da kayayyakin da shi Baby.
Tashi.
Yara tun sun girma. Mai gida.
Yawwa. Kai, wannan al'amari ne ya
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Ke kin ga yaron nan?
Ka ga karatu.
Yaron da ya ɗan balarabe.
Kai ba ga baby ba?
In ba miki bayani ne. Kira kira yariyar nan.
Zinatu! Zinatu, a fara ba ma 'ya'yana shirye-shirye. Zo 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 zo, Zinatu baki ci ta zama ba. 'Ya'ya sun dawo gida? Girki nake so a musu am. Mai gida na manta fa ba nama. Naman miyan mu ya ƙare na.
A'a saurara. Nama bai kare ba mutukar ɗan agulla yana nan a raye. Ke Zinatu, ki je ki samu ɗan agulla ki ce ya baki kan saniya lafiyayye ki zo ki dankara farfesu a gidan nan.
Sai ki samu ki fara girki. Ni ba na manta ba.
Uwar gida dawo nan, dawo kusa da ni. Ajiya dawo nan. Ajiya dawo nan.
A'a, mai gida.
An da na san haka Turai take da ni za a ci. Ke sai ki mana daɗin gida.
Ba zai yi ba. Ai kai da kafa na ga naka. A kan ne?
Matsala ta da ke san kai.
Ha, ina, ai ga na kaka.
Amma
Baba?
Zinatu, lafiya?
Gaskiya abin da ake ma Sultan a nan gidan abin ya yi yawa. Baba, irin muzan tashin da ake da irin wulaƙan tashin da ake a tozar tashi sai ka ce ba ɗan nan gidan ba, baba.
Zinatu, bari in gaya miki. Ba abin da ya kawo ki gidan nan kenan ba. Duk abin da ake wa Sultan ba wanki naki ido.
Juriya.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure.
Ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ki.
Da burinki, da ƙudurinki, da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kan rai! Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta min yawa.
Wannan shiri mai suna Juriya zai ringa zuwa muku ne
daga 1 ga watan 4 na 2025 a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 10:30 na dare
a tashar mu ta MBS.
Daga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
Shi ne ya ɗauki tsawon lokutan da na zauna a asibiti, shi ya ɗauki nauyin ya ta gwagwarmaya har na samu lafiya.
Ni fa akan kuɗi ban ki duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku.
Ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su, wa'adinsu ya ƙare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba?
Shaye-shaye?
Mai kisan nan akwai laifin da aka masa.
Wannan shiri Mai Sa'a zai ringa zuwa muku ne
daga 4 ga watan 4 na 2025
a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na dare a tashar mu ta MBS.